Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau mun zo muku da yadda mutum zai cike wannan program ɗin na NG Cares, wanda kwanaki mun yi bayani a kai lokacin da aka yi launching ɗinsa, muka yi bidiyo a kai, muka ce ba a fara applying ba tukunna, sabida a lokacin state da yawa, kowane state ya danganta da yadda suka ringa ɗaukan abun. Wasu form suka ringa bayarwa, wasu kuma suka dinga buɗe portal ana rijista, wasu kuma ba su ma fara ba tun a lokacin, har yanzu haka ma wasu ba su fara ba. So shine muka ga tunda yanzu akwai state state da suka fara buɗe nasu website ɗin, ana shiga ana applying, shine muka ce ya kamata mu zo mu yi wa mutane bidiyo akan yadda mutum zai shiga ya yi applying na shi wannan tsari. So kamar yadda muka yi bayani a farko lokacin da muka yi bidiyo, wannan tsari ne da yake a ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa, inda ya yi bayani sosai akan wannan tsari, inda za a ba wa mutane tallafi, wasu kuma za a ba su rance, wasu kuma za a ba su kuɗi idan ana bin su bashi su biya, sabida waɗanda annobar COVID-19 ta shafa, musamman tun lokacin da aka yi COVID-19 dama akwai tsare-tsare da aka ringa fito da su wanda aka ringa ba wa mutane tallafi, kamar su COVID-19 da su Survival Fund da su AGIMIS da su NYF, suna nan dai da yawa. So wannan shi ma wani sabon tsari ne wanda yanzu haka an riga an fitar da kuɗaɗe waɗanda za a ba wa mutane tallafi, musamman waɗanda COVID-19 ɗin ta shafa. So da fari idan mutum ya shigo cikin wannan link da za mu ajiye muku, za mu ajiye muku link ɗin a description da kuma comment na wannan bidiyo, yadda da mutum ya shiga link ɗin zai kawo shi direct kamar nan gurin. So in ka ɗan yo scrolling ƙasa, za ka ga gurin da aka ce "Select state", sai kuma gaba inda aka rubuta "Go to portal". So mutum zai shiga ya duba state ɗinsa, idan sun yi launching ɗin nasu website ɗin, sai ya shiga ya yi applying. Idan kuma ka duba ka ga state ɗinka bai yi ba, to sai ka ƙara dawowa a hankali a hankali. In kana dubawa, duk lokacin da ka ga state ɗinka sun yi launching ɗin nasu, sai ka shiga kai applying. So kafin mu shiga, muna roƙonku idan mutum sabo ne ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing. Sannan yawa. So da fari idan mutum zai cike wannan program, so daga ƙasa ga guri nan kamar yadda muka faɗa inda aka rubuta "Select state". So nan kenan, nan mutum zai shiga sai ya duba state ɗinsa, sai ya ga idan state ɗinsa sun yi launching ɗin nasu, sai ya shiga ya apply. So gashi nan mun duba, mun shiga select state. So kamar yadda kuke gani, bari mu shiga mu fara dubawa. Bari mu shiga Kano mu ga, duk da dai Kano na san har yanzu ba su ba. So kun ga da na shiga Kano ga abin da ya nuna min nan. So kun ga bai yi highlighting ba, kun ga ya yi duhu. So Kano ba su yi launching ɗin nasu ba. So bari mu shiga Jigawa mu ga. So a misali bari mu shiga Jigawa. So kun ga Jigawa, da muka shiga Jigawa, kun ga gashi nan, za ku ga ya yi bolding. So kun ga nan gashi nan, za ku ga ya yi highlighting. So kun ga Jigawa kenan sun buɗe nasu. Bari in ƙara nuna muku sosai ku gani. Kun ga ga Kano da muka shiga, in ka taɓa nan za ka ga ba zai tafi ba, go to portal ɗin nan ba zai tafi ba, saboda Kano har yanzu ba su gama launching ɗin nasu website ɗin ba. Inda daman na gaya muku wani state ɗin har yanzu form suke bayarwa a cike manually, wani state ɗin kuma online ne suka yi portal wanda mutum zai shiga ta portal ɗin ya yi applying. To ya danganta da state. Wani state ɗin ma siyasa ta shiga cikin abin. To sai dai idan mutum dai yana da rabo, ko ma ta yaya ne mutum zai yi applying, idan Allah ya da rabon mutum sai ya samu. So a misali bari mu shiga Jigawa tun da suna su a buɗe yake. So gashi nan na taɓa Jigawa. To da mutum ya shiga, idan ya ga state ɗinsa nasa a buɗe yake, kawai sai ya taɓa nan gurin da aka rubuta "Go to portal". So da ka taɓa go to portal zai kawo ma kamar haka. Gashi nan, "Welcome to the Jigawa State NG Cares registration portal." So state state da yawa sun buɗe nasu kamar yadda kuka ga wannan, wani state ɗin kuma har yanzu ba su buɗe nasu ba. So ga tsare-tsaren nan, ga wannan na farko, DLI 3.1, shine credit grant. If your business borrowed money after June 15, 2020 and you need financial support to pay the loan. So shi wannan tsarin na farko, idan after 2020, bayan 2020 15, idan ka ci bashi kuma kana so ka biya baka samu damar biya ba, To shine za ka yi applying ɗin wannan na farkon. Kawai sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta apply. So da zarar ka taɓa gurin da aka rubuta apply, wannan form ɗin zai buɗe ma kamar haka. Gashi nan, sai mutum ya shiga ya rubuta business name ɗinsa, sai mutum ya shiga ya rubuta kind of business ɗinsa. In ka shiga za ka ga type of business, trading kake yi ko manufacturing ne. So ko dai wanne ne, sai mutum ya zaɓa. Sannan kuma sai daga ƙasa sai ka rubuta how much sales naira. So ga su nan dai, bayanai ne wanda duk mutum zai cike. Sai kuma nan gurin da mutum zai sa what date year did you open your business, wato date ɗin da ka fara yin business ɗinka. So mutum nan zai shiga. In ka ce za ka shiga ka rubuta date ɗin, ba zai ba. So sai mutum ya shiga nan gurin, sai ya zaɓi date ɗin kamar yadda kuke gani. Sai mutum ya scrolling, sai ya zaɓi date ɗin da ya fara business ɗinsa. Sai kuma phone number, mutum ya sa phone number ɗinsa. Sai kuma number of employees, mutum ya sa adadin waɗanda suke a cikin wajen aikin nasa. Sai kuma first name of head of business. So ga su nan dai. Nan gurin shi ma in mutum ya zo gurin sa date of birth ɗinsa, shi ma nan gurin zai taɓa, sai ya shiga, sai ya sa. So ga su nan, abubuwan dai ba su da wani yawa, kusan irin na Trader Money ne da aka yi. Duk wanda ya taɓa cike na Trader Money zai ga kusan iri ɗaya ne, ba wani form ne mai wahala ba. So da zarar mutum ya gama cike nan gurin, kawai sai nan gurin inda aka rubuta submit, kawai sai mutum ya taɓa submit ɗin nan. So wannan da muka shiga, kun ga na farko ne, idan ana bin ka bashi kana so za ka biya. So sai kuma na biyu, gashi nan wannan na ƙasa, shi kuma operation grant. Shi kuma wannan, if your business pays for suppliers, rent, salaries, utilities, etc., and you need financial support for this. So idan wajen business ɗinka ka yi expenses da yawa, wato ka biya ma'aikata, kuma ka biya suppliers, ka biya kuɗin rent, abubuwa dai da yawa, duk kuɗinka ya yi ƙasa, to idan kana neman grant sai ka shiga shi wannan, sai ka cike. So shi ma in shi kake son cike, da ka taɓa gurin da aka rubuta apply, gashi nan zai kawo ma Jigawa State NG Cares BLI 3.2 Operation Grant Application. So sai ka shiga kamar yadda ake cike wancan shi ma na baya. Kawai sai mutum ya cike. Bayan mutum ya gama cikewa, kawai sai ya taɓa nan gurin da aka rubuta submit, sai mutum ya yi submitting. Shikenan, mutum sai ya jira kuma zuwa lokacin da za a neme shi. So wannan haka ake cike wannan tsari na NG Cares, wanda yanzu haka ana ta cikewa, kuma an kai wajen sati 3 ana ta cikewa. So idan mutum yana da sha'awa, mutum yana da ra'ayi, sai mutum ya sauri ya garzaya ya yi applying na shi wannan. Wanda kuma ya ga state ɗinsa ba su fara ba, sai ya jira zuwa wani ɗan lokaci, insha Allah kowane state ɗin duk za su buɗe. So a nan za mu dakata. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing. Mun gode.